Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
Jana tana gama faɗin waɗannan maganganu ta waya ga Irfan, tuni ta kashe wayar ta faɗa kan gado tana sakin ajiyar zuciya. Ba komai za ta iya yi ba, kawai barazana ce, kuma ta san yana son ta. Ƙarya yake ci ya daina son ta, domin ita sai shi, shi ma sai ita. Shi kuwa Irfan tsaki ya ja yana kallon Mansur yana faɗin, ka ji mahaukaciyar nan me take cewa? Wai ta sha alwashin sai ta dawo gidana, ko na ki ko na so sai na da ita. Ya sake jin tsaki a karo na biyu ya ce, ai wallahi a farko na niyyar idan na gama punishment ɗinta in dawo da ita, to amma tun da babanta ya min laifi shikenan na ƙara tsanarta, zamana da ita ya zo ƙarshe. Ai yanda aka ƙona ran mahaifina ni ma sai na ƙona wa uban kowa rai akan aurenta. Mansur ya dariya ya ce, abokina kenan, ni fa na san kana mugun son Jana, kawai dai laifin ubanta ne ya shafe ta kamar yadda ka faɗa, amma Jana sai kai ai, tunda kai ma a baya ka ce min kaf cikin matanka ka fi jin daɗin ta kuma ka fi son ta, baka taɓa mugun so mai wahalarwa ba irin na Jana. Irfan ya ce, ai da ta wuce, tun shigowar Ilham cikin rayuwata na gane a baya duk hauka nai, tun shigowar Ilham cikin rayuwata na gane yanzu ne na san so na gaskiya, a baya na wasa nai. Wallahi ko kyau da nake cewa Jana tafi matana da komai, to bata kama kafar Ilham ba. Ni fa Ilham sakayya ce a gare ni, Allah ya kawo min ita ne saboda in ji daɗin rayuwa, Allah ya wanke min bakin cikin da nai a baya. Yanzu Ilham ita ce farin ciki na, ita ce cikar burina. Jana ma haka. Mansur ya katse shi da zolaya. Irfan ya ɗauki zafi ya nuna shi da yatsa, ya ishe ka haka, bana son ka ringa ambato sunan waccan watsatsiyar idan ina maganar kamilalliya a nan gun. Kai ko kishin Ilham baka yi, kawai ka fi son ma wata akan kanwarka. Mansur ya yi dariya ya ce, ita ma ai Janar kanwata ce tunda babanta na auren babata, kuma ai kaga dole a ce mijin iya baba ko. Masga Irfan ya kai masa yana faɗin, baka da amfani a gona a yau dai, dan naga alamar hawan ruwa kake so na samu, baka so na cike daren farko na da walwala. Dariya Mansur yayi sosai yana faɗin, ai daren farkon ka tun akan zinariya kai shi, wannan dare na biyar ɗinka ne. Wani bugu ya kai wa Mansur ɗin a kafaɗa, sai da Mansur ya ce, washi wayo maman Ra'is, za a balla miki miji. Irfan ya ce, mijin nata ma rago da yake tsoron mata ya kasa ƙarin aure. Mansur ya ce, eh an ji ɗin, bana son tashin hankali ne, ko ka fi so na shiga cakwakiya irin taka, mata huɗu ai cakwakiya ne, Allah ya rufa min asiri, mata ta ɗaya kwal ta ishe ni zaman duniya. Irfan ya miƙe yana faɗin, ni kan ba ni da lokacin ka yanzu, ta amarya ta nake yi. Ya shige toilet ɗin cikin ɗakin, so yake ya sake sallo wani wankan kafin abokansa su zo ɗaukar sa, dan zaman jira yake dama a zo a kai shigon amarya tun da sun je ɗauko ta. Yau kam rana ce ta farin ciki a gurin masoyan, yayin da Irfan ya fi nuna mata ɗoki da rawar kai. Ita Ilham komai nata a sanye take da nutsuwarta, amma fuskar ta a sake, duk abin da ya mata na zumuɗi ko nuna tsagwaron so murmushi kawai take yi. Gashi da suka zo kwanciya bayan sun yi sallar godiya ga Allah, kasa sakin jiki ta yi a gwada ta raɓe shi, dan yana taɓa ta take nokewa, wai ita nauyinsa take ji. Ya fahimci hakan, don haka sai ya hau bi da ita cikin ruwan sanyi da lumana. Bai shige ta a ranar ba, sai dai ya nuna mata soyayya, bai bar ta ta runtsa da wuri ba, don ya yi romance da ita sosai. A hakan ya kawo ita kam komai a bakunci take jinsa. Yana sane ya bar ta a daren dan ya ga ta tsorata da shi a fari, shi yasa a washe gari da suka tashi ta sake da shi. Haka da dare ya ƙara yi, bata nuna tsoronta ba, ta yi tunanin ba zai mata komai ba, sai ya bar ta ta huta ta kwanakin. Ita fa Ilham da kuke gani masu karatu, tana da fikira da wayo ne irin na manya, da hankali da nutsuwa da sanin addini da ilhama, saboda baiwarta da Allah ya bata, wanda ba kowace mace ke samun irin baiwar ba sai cikakkiyar yar baiwa dai. Amma duk wannan in gaya muku, Ilham dai yarinya ce shakaf 17 take, sai a shekarar nan ma da aka yi auren nata ta shiga ta 19 a shekarun. Wauta ce da yarintar ba ta nunawa, komai nata in ta tamkar babbar mace ne, shi yasa duk inda ta shiga sai an so ta, sai an yabe ta, kamar yadda gidan mata huɗu fans ke son ta. A daren kuwa ya kai ta gidan momi, suka gaida momin. Momin bata bar ta ba sai da ta haɗa mata 19 ta arziki. Ita ma Ilham ta tafarwa da momin kayan gara na snacks su dubulan da alkaki da cincin. Da yake an yi mata komai na yar gata, domin kayan abinci ma cikin yar kurkura aka lodo su. Dama sto ɗin gidan Irfan ma a cike yake da kayan abinci, don haka dam aka ƙara batse shi, wasu ma koma aka yi da su tunda ba gunsawa, dan mominsa ko an kai mata ba karɓa za ta yi ba, tana da nata, ba laifi ba laifi, bata nemi komai ta rasa ba, tana da nata arzikin. Ga mijinta Alhaji Lukman na mata, dama bata dogara da Irfan ba, Allah ya huwace mata, kuma danginta ma ba ta barin su hakan, takan taimaka musu sosai, dan kawunta ma duk wata take kai masa kayan abinci, shi kuma Irfan ya bashi kuɗin cefanen da za su kai masa wani watan. Daga gidan Momi gidan Dad ya wuce da amarya Ilham, ta je ta kai gaisuwa gun Daɗi. Dama ya gaya mata za su je ta gaida Daɗin, don haka ta ɗauko turaruka cikin lefanta, sannan ta haɗo masa da nasa kayan gara ɗin da suka je ta bashi. Aiko ya ji daɗi, ya tashi mata albarka, yana jin ƙaunar yarinya cikin ransa. Da suka dawo gida shi ma Irfan albarka ya ta saka mata, yana yaban kyawun halinta. Sai ma da daddare da ya kusance ta, ta bashi farin ciki, bata wani sha wahala sosai ba yanda take tunani, dan ya tafiyar da ita a hankali cikin sauƙin sarrafawa har ya karɓe budurcin nata da ta adana mijin nata. Ya ta hamdala da sakin ajiyar zuciya, yana ayyana ita ce mace ta farko da ta fara bashi farin ciki a rayuwarta a wannan fannin, domin kaf matansa babu cikakkiyar budurwa in ba Zinariya ba. Ita ma ya same ta budurwa ne, sai dai ni'imar ta bata kai ta Ilham ba. Ita kuwa Jana a buɗanta ta shigo gidansa, bai same ta a budurwa ba. Haka ita ma Nurata a fanko ta shigo masa, tunda a waje ta gama watsewa da mazan waje da take bi. Laila kuwa dama ba a maganar ta, tunda kowa ya san labarin farkonta da ƙarshen ta. Har hawaye Irfan yayi suna kwance kan gado, tana jikinsa ta yi lifshi kuma yana ta shafa kanta, wanda gashinta da yake har gadon baya ya zubo akan filan nasu, sai tashin kamshi yake. Gashin ya sha gyara. Ilham akwai gashi, gashi baki sidik, gwanin ban sha'awa da burgewa. Da gari ya waye bai yarda ta wahala wajen dora musu breakfast ba, sai shi yayi, hatta wanka shi yayi mata da ruwan ɗumi mai daɗaɗa jiki, sannan ya sa ta cikin ruwan zafi ta gargasa jikinta. Ta ji daɗin hakan kuwa, dan a sannan ne ma ta iya taka da kyau, dan a farko kafin ta shigo toilet ɗin shi ya kawo ta da kansa, ɗaukar ta yayi suka shigo toilet ɗin, amma sai gashi yanzu da kanta ta fito daga ban ɗakin, jikinta ya mata daɗi. A kunyace ta gaida shi, tana jin wani nauyinsa, ta kasa haɗa ido da shi. Shi kuwa murmushi ya ta zuba mata, yana kallonta da muguwar sha'awarta. Ilham ta yi ta ko'ina. A baki ya ciyar da ita dankali da kwan da ya soya, shayi kawai ya bari ta sha da kanta, shi ma dan ta karɓa ne, da shi zai yi komai. A ranar ya bata ki na mota, karamar Panadol Extra irin wacce Jana ke hawa. Ta yi ta masa godiya kuwa, ta ji daɗi. Ya ce mata, "Never mind my iril, kin cancanta ne." Sai da ta yi sati a gidan, kana wata safiya suna taro ki ne bai fita aiki ba, to dama bai ma koma kan aikin ba, Mansur ke masa wasu ayyukan da suka zama dole. Ta kalle shi tana zaune ne kansa na kan cinyar ta, tace da shi, "Wai yaya, ina sauran matan ka biyu ne, Anti Jana da Anti Nuratu ne? Ko gida ka sake musu ban sani ba?" Idan sa alimshe sai ya girgiza mata kai kawai, bai ce ufan ba. Ta sake cewa, "Ban gane ba, ka faɗa min mana inda suke, ina so na je na gaida su suma." Ya ce, "Ki bar maganar su, na daɗe da rufe babin su ai." Da sauri ta ce, "Me kake nufi? Kana so ka ce min ba kwa tare kenan? Ba dai sakin su kai ba?" Ya miƙe zaune ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Ilham, bana tare da Nuratu da Murjanatu da daɗewa, tun kafin maganar auren ki ta shigo, a sakamakon yadda suka ha'ince ni suka cuce ni. Ko ke in kika ji abin da suka yi min, wallahi ba za ki so na zauna da su ba." A sanye ta ce, "Me suka yi haka?" Ya gyara zama ya ce, "Wato ita Nuratu dama tun a farkon zaman mu na gano tana bin mazan waje, amma ban taba gaya kowa ba. Na zuba mata ido na kuma gargaɗe ta da ta daina, tunda na taba kama ta a hotel da wani, amma bata daina ba, sai da mi akuwa ta aku aka yi kurin kusni da ita akan hakan. Ita kuma Jana harkar mata take, wato maɗigo." Wai iyasu billah. Ilham ta dafa kanta, take hawaye hauzara ruwa a idonta. Ya ci gaba da faɗin, "Kin ga cikin su ai babu na zama, tunda kowace na taɓa kama ta da harkar ta, amma ban ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, na yi ta musu uzuri har dai Allah ya kawo ƙarshen zaman namu. Domin ita Jana ma da wata yarinyar makwabtan mu aka kama ta, kin ga ai ta gama nuna a duniya halinta, dole ne in rabu da ita." Ilham ta share hawayen fuskar ta tana faɗin, "To amma yaya, ai ita Jana ya kamata ka da ita ne, tunda ba maza take bi ba. Nasiha da wa'azi ya kamata a yi mata, sai kaga Allah ya dawo da ita hanya. Ko ka taɓa mata faɗakarwa akan illar macen da ke fasikanci da mace 'yar uwarta?" Ya girgiza kansa. Ta ci gaba da laifin kafa, duk mutumin da yake aikata asha ko wani abun mara kyau, ya kamata idan an sani kafin a yanke masa hukunci to a fara faɗakar da shi da yi masa barazana kafin a ɗauki mataki a kansa. Kaga yanzu ka sake ta ba tare da ta san matuƙar illar masu aikata hakan ba, sannan ba tare da ka taɓa sawa an faɗakar da ita ba. Ita kuma Nuratu kaga ba zan iya cewa ka dawo da ita ba, tunda ko ka dawo da ita zargi ne zai ta shiga tsakaninku. Amma Jana kam ina so ka dawo da ita yaya, dan Allah. Ta yi narai narai da idanu, ta haɗe hannayenta alamun roƙo. Irfan ya zuba mata idanu yana hango hakikatan gaskiyar abin da ta faɗa a cikin sexy eyes ɗin idanun nata. Ya gida kansa ya ce, "Na ji batunki matata, na kuma.
Yarda da lamarinki, zan kuma dawo da Jana, amma saboda ke wallahi. Ta saki fara'a tana faɗin, na ji daɗi sosai da zaka bi magana ta yaya a karan farko, saboda ciwon ya mace na ya mace ne. Na san kuma Jana tana son ka a duk inda take, ai mijin Faru ba wasa ba ne. Haka ma matar Faru ko yaya. Ta ƙarasa maganar da zolaya. Ya gyaɗa kai kawai, shi ma yana fara'a. Sai ta ci gaba da faɗin, to in dai matar Faru ma hakan ne, me zai hana ba za ka yafe wa anti Zinariya ba? Ka yi haƙuri da abin da ta yi, ka je ka fito da ita daga ɗauraitan da aka yi a kurkuku. Ita ma fa mace ce, mu mata muna da rauni, kuma Allah na son mai yafiya. Abin da ta yi a yanda na ji labari ya cancanci a yi mata hakan, ko dan gaba kada ta ƙara, ya zamo kamar horo a gunta da izina a gun masu aikatawar. Amma ka tuna fa, an ce bata taɓa yi ba, shine karo na farko. Kaga tamkar tsautsayi ne akan ta ko? Ka yi haƙuri yaya, ka je ka fito da ita, ko ta samu ta yi aurenta, saboda an ce ai marainiya ce, mahaifinta ya rasu, ƙannenta mata ne, ita ce babba. Kaga na tabbata a yanzu hakan hankalinsu na nan a tashi, yan gidansu da mamanta, tunda ita ce mai tallafa musu. Kaga idan ka fito da ita sai ka ringa taimaka musu, ko baka da ita ba zaka samu ladanta. Ya gida kansa yana faɗin, naji wannan ma zan duba, amma ki sani sai dai in yi komai a ɓoye, dan momi idan ta ji ba za ta bari ba wallahi, saboda ta ajiye Zinara a cikin ranta a matsayin makiyarta. Kin ga man ba za ta ƙara so da nuna yardarta akan ta ba. Ilham ta gida kanta ta ce, da wannan don wannan, amma in kai hakan da na ci wallahi zaka samu lada, ko dan ƙannanta mata da mahaifiyarta. Ya ja karan hancinta yana faɗin, na ji, na amince matar so. Ta yi murmushi ta ce, har na zama? Ya gyaɗa kai da sauri ya ce, tuni ko sunansi na so ko ba sa so, ke matar so ce. Ta haɗe ranta ta ce, wace ce haka kuma? Dama kana da wata budurwa Nancy kuma? Ya yi dariya ce, mai ɗaukar wannan agun aikin mu take, sakatariya ta ce, tana son Jana, shi yasa take kishin ki, baki ma san tana yi ba, ashe ana kishi na, ya faɗa da zolaya. Ta yi dariya ta ce, kai sosai ma, to amma ya ita Nancy me na tsare mata haka da bata suna da kai? Ya ce, baki ji na ce miki yar bayan Jana bace? Ai a gidan mata huɗu tana ƙaunar Jana, ko wani bata so kamar Jana. Kin san banda na san halin Nancy, kamammiya ce ta gari, da ni da Mansur sai mun zarge ta akan Jana, dan dai ma ba wani haɗuwa suke da Janar ba. Amma kam ki kwantar da hankalinki, ai gina da masoya a gidan mata huɗu. Kin ga maman Humaira da maman Hanif da mama Si da su mama Anur da su mama Aslam da su Hajiya Hawa da sauransu, wallahi duk suna son ki. Ilham ta ja ajiyar zuciya ta ce, masha Allah, wallahi ku na ji daɗi sosai. Alkhairin Allah ya kai wa gidan mata huɗu fans da masu sauraro masoya na. A cikin satin Irfan ya je gidan yaron da aka ajiye Zinaru, ya samu manyan gidan suka zauna, ya gaya musu abin da ya kawo shi na sanya shige gaba a fito da Zinarun. Aiko sun bashi haɗin kai matuƙa wajen bashi hanyoyi da zai bi don kar ya sha wahala a lamarin, domin sai ya kashe kuɗi tun da wa'adin bai cika ba. Tun da wa'adin zamanta bai cika ba, dama shekara ɗaya ne kuma watanni kawai ta yi. Sai da ya cika musu aljihu da kuɗi sannan aka fito masa da ita don ya ganta. Ko da ta zo ta ga Irfan, kuka ta ringa yi tana ƙara neman yafiyarsa. Irfan ya tausaya mata, duk ta lalace ta rame. Lallai Ilham ta taimaka mata da ta sa shi ya fito da ita. Ya sha alwashin zai ceto ta ko don wasu nata su ji daɗi. Ya ce mata ai ya yafe mata, sai dai ta nemi yafiyar Ubangiji. Ya bata kunshin nama da ya kawo mata da fresh milk da kuɗi, ya ce zai dawo gare ta insha Allah. Ta ji daɗi sosai, ta ringa masa godiya, ga hawaye ya ki tsayawa a kuncinta. Zinaro, an daɗe da yin nadama, Allah ya yafe miki dai. Daga gidan yaron kai tsaye gidan mahaifiyarta ya wuce. Ko da mama ta gan shi, ita ma kukan ta ringa yi, ya tausaya mata, ita ma duk ta lalace, wankau take, ga surfau ga tsufa ga yara mata a gabanta, dama dangin su ba taimaka musu suke ba. Ya rarrashe ta, ya mata alkawarin zai fito da Zinaru, komai ya wuce a gunsa, ya bata kuɗi masu yawa, ya yi mata sallama ya tafi. A satin ya ta zirga-zirgar fito da Zinaru daga kurkuku, kuma cikin ikon Allah aka bashi ita, amma ya kashe makudan kuɗaɗe, ya ciccike fayil akan idan aka sake kama ta a wannan harkar har shi za a haɗa a aji a kurkukun, ya rubuta amincewar. Don haka a hanya ya ta mata nasihohi, yana bata labarurrukan sauran matansa da suka rabu, duk rashin tsoron Allah ne ya sa su aikata aikin da na sani, gashi kowace ƙarshe ta rasa farin cikinta. Ita dai shiru ta yi, Zinaru tana hamdala ga Allah da ya fito da ita daga gidan yari, wanda kowa makiyinta ba ta fatan ya shiga don akwai wahala sosai. Ya kai ta har gida, ya ce zai dawo ya kawo musu kayan abinci, zai kuma baiwa mama jarin kuɗi don su kama abin yi da za su dogara da kansu. Wannan kenan. Daga gidan su Zinaru kai tsaye sai ya wuce gidan momi, don ya san zai samu abban Jana a can, yana so su yi muhimmiyar magana da shi. Ya san duk weekend yana tare da momi da yammaci, ai don haka da ƙwarin gwiwarsa ya shige da motarsa gidan momin. Ya yi sa'a kuwa suna tare da momin suna hira, an cika gabansa da kayan cima. Suna ganin shi suka hau masa sannu da zuwa, ya nemi guri ya zauna. Bayan ya gaida su ya kalli Alhaji Lukman ya ce, abba, gunka na zo da wani babban batu wanda nake ganin.
Za ka ji daɗinsa ko kuma ka ji rashin daɗinsa. Alhaji Lukman ya gyara zama yana faɗin, to ina jin kaɗana, ina kuma fatan wannan babban batun ya yi min daɗi dai. Momi ma ya gyara zama ta yi ta tattara hankalinta kan Irfan ɗin, tana son ta ji da me ya zo. Shi ma Irfan zama ya gyara ya kauda fara'a a fuskarsa ya fara da faɗin, game da batun Jana na zo, wato ina so na dada ita cikin gidana, ina so ta dawo ta ci gaba da zaman aurenta tunda ta nemi hakan. Na san kuma bata gyara halinta ba, amma zan dawo da ita a hakan saboda farin cikin ku. Wannan haka yake aiko, na ji daɗi sosai, na yi farin cikin hakan, abinda kullum nake fata da buri kenan, cewar abban Jana yana murmushin jin daɗi. Irfan ya ci gaba da faɗin, to sai dai wani hanzari ba gudu ba. Abban Irfan ya ce, faɗi mana, ina jin ka. Irfan ya ce, zan dawo da Jana, amma sai kai ma ka saki momina ta koma ga mahaifina. Wannan shine farin ciki na da wamamme, kuma shine kaɗai zaka yi min ka saka na ji daɗin da zan dawo da Jana gidana kamar yadda ta matsa sai ta daɗin. Gaban momi ya faɗi, gumi ya karyo mata, shi ma abban gabansa ne ya faɗi fiye da yadda momin ta ji faɗuwar gaban ma, shi ma kuma gumin ne ya hau tsatsafowa akan goshinsa. Sai suka hau kallon kallo shi da momin.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.